Bai riƙa wani matsayi na gwamnati ba sai da ɗauki ɗan talaka getting to 200 ya kai su ƙasashen waje. Yaran da bai taɓa ganin su ga ido ba, ya haka tunanin wannan mutumin idan ya samu matsayin gwamnati? Mutumin ga School of Nursing sai da ya building mai ɗaukar yaro wurin kwana 120 wanda ko gwamnati ba ta yi ba. Mu je Tsafe, School of Health Technology Tsafe, ya yi blocks waɗanda yanzu haka ko da an ka zo ƙarƙashin blocks ɗin nan aka ƙara accreditation in wasu courses da aka yi cikin makarantar nan ga halin yanzu. Yanzu akwai ɗayan talaka da a cikin Zakas. Akwai yaran da ya ɗauki nauyinsu har PhD sun gama underground. Kai yau ko ɓangaren haƙƙin Allah, duk cikin waɗanda aka gare mu jihar Zamfara ba wanda ka iya ɗebe haƙƙin Allah yanda Allah ya ce ai zakka ya taimaka ma ba ɗayan ka zo kai ma ka irin da ka Dauda Lawal. To ya haka tunanin wanga bawan Allah ya samu wata fawa ta cikin gwamnati nan ba bai riƙa wani mukami na gwamnati ba ko na siyasa bai riƙa shi ba. To ya haka tunanin wanga bawan Allah irin Allah ba shi dama?
Kana tunanin 2023 za ku iya samun mulki?
Da izinin Allah ta'ala, mu in kin ga da ta Dauda Lawal Dare bai zama gwamna to ba ai zaɓe Najeriya ba. Amma ina baki assurance talakawa shi suka yi. Mun ga talaka duk wani yanzu gwamnati za ta so ta musu wani ƙaryaye da wasu munubas, duk abin da an ka ba talakan jihar Zamfara haƙƙi ne ne ya ansa. Haƙƙi ne ne Allah ya kwato mai, ba a baka ba shekara 1, shekara 2, shekara 3, sai cikin ta huɗu. Duk abin da Allah ya ba talakan jihar Zamfara yanzu gwamnati ta bashi ya anshi abu ne wallahi. Halal ne, ya ci halal, haƙƙi ne ne ba zuwan wani ba ne, haƙƙi ne ne Allah ya kwato mai anshi abu ne. So mun san suna nan suna tsare-tsare, mun san tsare-tsaren. Mu abin da talaka zai ya diba cancanta. Talakan Zamfara ka diba cancanta, kowa ya ji ga jiki ne, ga APC ga PDP, kowa ya ja, sai ka zo ka yi deciding abin da gaya ma. Amma mu muna ƙara gaya musu, wai ga wani ya zo ya ce ka kawo taskar ɗinka ko duk da sisa ce, duk abin da za su ka suna nan za su yi tsare-tsare fiye da kashi 100, tsare-tsare nami duk abin da an ka baku. Kun san mitin inda muka yi da ku talakawa, ku anshi haƙƙin ku ne, Allah ya kwato muku haƙƙin ku, ku anshi abun ku Allah ya baku. Haƙƙin ku ne Allah ya baku. Saboda haka duk wata da sisa da za su zo da ita mu mun sani. Mu abin da muka so al'ummar jihar Zamfara su sani cewa ita dai jihar Zamfara ita ce gaban mu. Babu abun da ba inda hi muna jihar Zamfara. To mun san makomar jihar Zamfara, mun san halin da jihar Zamfara take ciki. Idan ma mutum zai iya zai ai ga nan mun gani akwai wanda ka zuwa suna ta kohon baki, su ta kohon baki, menene menene, ko da an ka zo an kama mulkin jihar Zamfara kashin dankali, ka ƙara jin ɗure su, ka ƙara jin sun shigo jihar Zamfara sun yi wasu manganu. Muna jiran su zo, ai akwai masu takarar sanata cikin su, muna jiran su zo mu ji mi za su ce ma al'ummar jihar Zamfara ko al'ummar Central Zone.
Kana ganin ba yana nasaba da
Haba kai ko Alhaji, kashin dankalo an kama kai je sanata, kai je rep, kai kawo dan ɗanka a baya sanata, kai kawo dan ɗanka a baya rep, shi haka an kama mulkin jihar Zamfara, kashin dankali an kama fa. To menene za a ce ma talaka? Shi awa ga masoyan talaka, ga masoyan talaka wanda bai riƙa matsayin gwamnati bai zo ma al'ummar jihar Zamfara abun da ba a taɓa samun ɗan siyasa da yi shi ba. Yanzu akwai abun da
Kai tsaye suna tare da jihar Zamfara, inda muka ziyarci Abubakar Labaran, wanda ɗan gwagwarmaya ne kuma ɗan jam'iyyar PDP wanda an daɗe ana zama, kuma shi ne ciyaman na PDP Youth Alliance a jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Barka da
Masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa muku, wannan shiri ne na Harshen Ka Alƙalami, inda muke gayyato 'yan siyasa masana wanda suke mana fashin ga shi an yi zaɓen na 2000 baya sai zaɓe ga shi kuma ƙara
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى الله على نبينا محمد. ‘Yan uwana masu kallon mu a musamman ɗan jam'iyyar PDP, sun murna kuma fatan alheri. Domin na imani da Allah duk ɓangaren talakawa duk mai ma al'ummar jihar Zamfara fatan alheri zai yi da Dauda Lawal, ba wai ɗan jam'iyyar PDP. Duk wanda kake jihar Zamfara tsaya ka irin na san zai gabatar da irin da Dauda Lawal ya al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda ka tambaye ni cewa an samu canjin ciyaman recently, wanda alhamdulillahi ka san ita nasara kowane ɗan adam Firamaren da ta Dauda Lawal Dare ne abin farin ciki ne, saboda idan kana da nasara in tashi farko Allah zai fara yaga domin ya yaga ma hanya domin ka nasara domin ka samu. Mun gode ma Allah wanda aka samu domin gyara ina mai shaida ma cewa ba wai PDP an kama wannan ba. Kawai jama'a duk wanda a cikin jihar Zamfara, ranar da abin ya faru raka kotu ta tsaye cewa ta soke primary election na Dr. Dauda Lawal Dare, za ka ga jihar Zamfara kamar an yi mutuwa. Kowa za ka ga saboda suna ganin ga haske nan Allah ya kawo musu wanda zai ceci al'umma. Kasan in aka ce ma ceton al'umma, duk an ka ce ma mutum mai ilimi shugaba, za a samu mutum jajirtacce shugaba mai ilimi ya zo shugabanci al'umma. Da su al'umma sai dai su ce alhamdulillah. Musamman idan muka zo ɓangarora daban-daban. Idan muka zo yau, duk wani wanda ka alfahari da al'umma ya zai fara dibin wane ne mataki wanda zai taimaka ma'aikacin gwamnati. Ni yau na imani da Allah, inda ta Dauda Lawal Dare ya zama gwamnan jihar Zamfara, mutane na farko da za su fara jin daɗi ga rayuwarsu su ne ma'aikata. Domin da ta Dauda Lawal Dare ya san kiman ma'aikaci. Idan ma'aikacin gwamnati ya ji daɗi, ɗan kasuwa ya ji daɗi, ko wani al'umma sun ji daɗi. To da zarar an ka ce ma shi ma'aikaci ba ɗauke shi da muhimmanci ba, to ita al'umma gaba ɗaya mafi yawa 75% sun dogara ga ma'aikatan gwamnati. To idan aka zo ga wanga bagiren da nake gaya ma cewa shi dan jihar Zamfara ya gode ma Allah ma da irin da Dauda Lawal Dare ya ansa cewa zai yi takara, ba karamar ni'ima ba ce Allah ma al'ummar jihar Zamfara. Na ɗai, tunda Allah ya yi jihar Zamfara, ba a taɓa ɗan siyasa ko wanda an riƙe da mukamin gwamnati ba wanda ya irin abin da Dr. Dauda Lawal Dare ya yi. Ba ka da wata hanya da za ka soka Dr. Dauda Lawal Dare, sai dai ka soke shi irin ƙila alheran da ya yi kai baka yi ba. Amma wai ka soke shi politically, ka zo ka ce akwai wani wuri da za ka soka da babu shi. Saboda me? Shi yadda ma zai yi takara irin bagiran da jihar Zamfara take ciki. To ba ƙaramin nasara ba ce, ba ƙaramar baiwa ba ce Allah ya ba al'ummar jihar Zamfara. Saboda mi na ce ma haka? Saboda na ɗai, da ta Dauda Lawal Dare bai riƙa wani mukamin siyasa ba, bai riƙa wani matsayi na aikin gwamnati ba, ko gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya. Ya yi aiki ne ƙarƙashin kamfani. Amma ya zo ya yi wasu abubuwa waɗanda ba a taɓa wani ɗan siyasa da yi su haɗin jihar Zamfara ba. To ya haka tunani yau idan wannan bawan Allah shine an ka ce ya zama shugaba, ya zama gwamna? Dauda ba zai zo ya nemi gwamna don sutura ba, ba zai zo ya nemi gwamna don mota ba, ba zai zo ya nemi gwamna don kuɗi ba, ba zai zo ya nemi gwamna don mota ba, ko don gida, ko don iyali. Duk inda aka ruhin asiri, Allah ya ma Dr. Dauda Lawal Dare. Shi Zamfara ce a gaba ne. Har kafin a kai ƙarshen sai da fom, ana lallashin Dr. Dauda don Allah ya hankuri ya zo ya takara. Dami dan an riga an san idan ya zo ba abun da zai maida gaba irin yane ne al'umma za su ji daɗi halin da jihar Zamfara take ciki, muga Allah ya riƙa mana ya haita cikin shi. To kaga idan Allah ya ba mu shugaba mai ilimi iri ne, to sai mu ce alhamdulillah.
A tunaninka, me yasa aka ce a canza wannan firamare?
To kin san shi lamari, idan kika ga an ce a canza abu, mu mun san akwai insiders waɗanda tun da an ka ce Dr. Dauda Lawal Dare ne ɗan takarar gwamna, wallahi hankalinsu ba kwance yake ba. Mu mun sani. Yanzu zai ga wai shi wanga ɗan jam'iyyar can yake, amma sai ka zo ka ga kana ta labarin, ka je ka yi focusing ɗin abin da a gaban ka wanda ya dame ka na jam'iyyar ka. Mu mun imani da Allah, ba wai firamare ba. In dai al'ummar jihar Zamfara talakawa za su yi zaɓe, wallahi ko yanzu a zaɓe. Ko mu ko ba mu da agent, mu mun imani da Allah, talakawa jiki magayi, suwa agent ɗinmu. Wanda duk jiki ne kowa jiki ne ya ji mai. Yanzu ka je ka auna mulkin shekara 3 da gwamnatin ta yi da 'yan watanni. Sai ka auna shi, ka je ka hau kilo lokacin da kake kayan gwamnati ta hau da yanzu, ya measurement ɗinka yake da shi. Ai abun gane ya nuni ne ya ishi mai hankali. Kowa ya ga jiki ne. Ai mu ba sai mun zo mun ce ma al'umma su diba, kowa ya san ko ido ido mudu ne, kowa ya san abin da adadi ko azama yanzu dan takara an kai an ka ce ga addinin kama akwai irin qualities ɗin shugaba da yake kaza. To mu mun imani da Allah, canza primary nasara ce. Sannan da an ce a canza primary, mun canza wannan layin, mun wuce shi. Mu yanzu abin da muka kallo kawai general election, kuma shi ma bi iznillahi za mu zo shi. Shi mai nasara bai garaje. Duk wanda kika ganin suna cewa wai Allahi ba, a'a, mai nasara bai garaje.
Wanda ha ganin matsala shi ka ta hauragiya. Mu ba mu mun san talakawa suna tare da mu.
2020 idan Allah ya ba ku, wani irin taimako ne za ku fara matasa?
To ina gaya miki cewa da zarar Allah subhanahu wata'ala ya ba da Dauda Lawal Dare nasara ya zama gwamnan jihar Zamfara, na farko dai za a fara kulawa akan harkar ma'aikata, domin ma'aikacin jihar Zamfara abin tausayi ne. Yana da kyau ka san darajar ma'aikaci, especially irin malaman firamare, malaman sakandare. Ni na san irin maganar da muka yi da Dr. Dauda Lawal Dare akan waɗannan mutane. Ni na san abin da provision ne akan waɗannan mutane. Wannan gehen zai zo ya ga cewa shi ma'aikaci ya shiga cikin tsara jihohi waɗanda za ka ga ka shiga firamare ga malamai ne ka faka motoci. To bi iznillahi ina ma ma'aikata albishir cewa to ga haja ta zo, ga haja ba mu tsoron tallata ko ina, mun san abin da mun
To amma mai girma barista, mun ga shi shugaban revenue na jihar Zamfara a satin da ya wuce ya aina cewa babu kuɗin da za a yi minimum wage, ma'ana kuɗaɗen da za a biya ma'aikata wanda za su gudanar da rayuwarsu, saboda kuɗaɗen da ake samu na shiga da kuma kuɗin da aka samu federal government suke shigowa ba za su wadatar a yi wa'annan a yi ayyuka kuma a dawo a biya ma'aikaci 30,000. Kuma ga shi yanzu ka ce shi His Excellency ya Dauda Lawal Dare idan Allah ya bashi, to ta yaya za a samu wa'annan kuɗin?
Mu mun san da za a yi. Ai ka san economic ne, duk hanyar da za a generating kuɗi ya sani, sannan ya san menene ba wani ina to yanzu So nawa aka matsa mutane?
Kenan hannun mutane za a za a matsa masu daga baya.
Menene amfanin revenue? So nawa aka matsa mutane? Menene har an yi? Ai akwai hanyoyi daban-daban. Ai ita gwamnati mutum guda bai gwamnati. Akwai sharing ideas waɗanda za a zo a yi amfani da su, wanda mu mun san in kana da inda gaskiya kai kaka abubuwa, ai akwai abubuwan da za a gwamnati na yi. Sai haga in ka ɗauko cikin abubuwan nan da gwamnati ka yi kwara 20 ko 50 cikin waɗannan abubuwan da ta kai, kuma cikin payroll aka sa abubuwan nan. Idan aka wace wannan abun da ta kai, ba zan bayyana ma ko menene ba, idan aka wace wannan abun, mutum nawa zai making minimum wages akan wannan abu? Abu ne na ra'ayi wanda mutum ya in yana yi yana yi, in tausayi ne ga zuciya, kima ce ga zuciya, wanda duk abin da mutum ya gani ya yi tsari akan shi zai iya shi. In har da gaske haka za ka iya shi, za ka iya shi.
Mai girma barista, mun mance daga baya, kamata ya matashi wannan maudu'i ya kasance a matsayinka jagoran youth awareness na jihar Zamfara na jam'iyyar PDP.
No.
Wayannan ayyukan a ofishinka wanda ke gudanarwa, kamar irin wayannan ayyuka ne kake gudanarwa?
No.
An dai aka ce awareness, ma'ana faɗakarwa, ilmantarwa Da wayar da kai don a nuna
Da wayar da kai. To abin da nika so al'ummar jihar Zamfara su sani, na ɗai, shi lamarin siyasa yana da kyau mutum koyo ce zan sa tunani nai ya ga wani irin shugaba ne yadda wani irin mutum ne ya dace zama shugaba ne, wane ne addaidai ya ce ya shugabance ka. Akwai qualities na leadership wanda aka bayar, addinin ma ya bayar, sannan ɓangaren boko komi ya bayar. Sai ka ga wani irin qualities ne ga shugaban da ya dace ka bi. In dai ka gwada shugaba na ɗaya, ka gwada shi na biyu, ka riga ka san menene ya iya yi, menene ake yi. Yau duk wanda kabba dan me aka 100 days office, duk ka ga an ce ma ɗan siyasa 100 days office, nan ne zai nuna fafatawa abin da yake yi. To ita jihar Zamfara ita ce, kowa ya ji ga jiki ne, kowa ya ji ga jiki ne. Inda gaske ana ni yanzu ina son shi ɗan adawa ya zo ya gaya min menene gwamnati ta yi wanda suka ganin ya dace a mara ma gwamnati baya ta zo ta ƙara sakan tenuwa. Sai mutum ya abu za a zo a ce to a mara
A irin
To ai suna cewa
Yanzu abun mamaki da Allah tsaki ji, menene unhwanin gwamnati house da talakan na jihar Zamfara? Menene unhwani ne? Wani gwamna har sai wurin nan ya mutu bai zo wurin nan ya kwanta ba. Menene unhwani wannan? Yanzu ka diba titunan mu cikin garin Gusau, ba inda zaka je baka taka burki ba. Yanzu duk wanda zai zo jihar Zamfara, ina ne za a fara saukar da shi? State capital. Babu abun kunya a ce yau ba titin da za ka bi ka je da gudu 1 kilomita baka taka burki ba, babu shi cikin jihar Zamfara ko cikin Gusau. To wannan shine ci gaba.
Ana ganin an ƙara bashi dama shi zai dawo ya gyara
Ai dama ai ice mai kama ka bota wace dama Alhaji ga wanda bai riƙa ba yayi abubuwa da ta Dauda Lawal Dare bai riƙa wani matsayi na gwamnati ba, sai da ɗauki ɗan talaka getting to 200 ya kai su ƙasashen waje, yaran da bai taɓa ganin su ga ido ba. Ya haka tunanin wannan mutumin idan ya samu matsayin gwamnati? Mutumin ga School of Nursing sai da ya building mai ɗaukar yaro wurin kwana 120, wanda ko gwamnati ba ta yi ba. Mu je Tsafe, School of Health Technology Tsafe, ya yi blocks waɗanda yanzu haka ko da an ka zo ƙarƙashin blocks ɗin nan aka ƙara accreditation in wasu courses da aka yi cikin makarantar nan ga halin yanzu. Yanzu akwai ɗayan talaka da a cikin Zakas Akwai yaran da ya ɗauki nauyin su har PhD sun gama underground. Kai yau ko ɓangaren haƙƙin Allah, duk cikin waɗanda aka gare mu jihar Zamfara ba wanda ka iya ebe haƙƙin Allah yanda Allah ya ce ai zakka ya taimaka ma ba ɗayan ka zo kai ma ka irin da ka Dauda Lawal. To ya haka tunanin wanga bawan Allah ya samu wata fawa ta cikin gwamnati nan ba bai riƙa wani mukami na gwamnati ba ko na siyasa bai riƙa shi ba. To ya haka tunanin wanga bawan Allah irin Allah ya ba shi dama.
Kana tunanin 2023 za ku iya samun mulki?
Bi iznillahi ta'ala. Mu in kin ga da ta Dauda Lawal Dare bai zama gwamna to ba ai zaɓe Najeriya ba. Amma ina baki assurance talakawa shi suka yi. Mun ga mu talakawa duk wani yanzu gwamnati za ta so ta musu wani ƙaryaye da wasu munubas, duk abin da an ka ba talakan jihar Zamfara haƙƙi ne ya ansa. Haƙƙi ne Allah ya kwato mai, ba a baka ba shekara 1, shekara 2, shekara 3, sai cikin ta huɗu duk abin da Allah ya ba talakan jihar Zamfara yanzu gwamnati ta bashi ya anshi abu ne wallahi. Halal ne ya ci halal, haƙƙi ne ba zuwan wani ba ne, haƙƙi ne Allah ya kwato mai anshi abu ne. So mun san suna nan suna tsare-tsare, mun san tsare-tsaren mu. Abin da talaka zai ya diba cancanta. Talakan Zamfara ka diba cancanta, kowa ya ji ga jiki ne, ga APC ga PDP, kowa ya ja, sai ka zo ka yi deciding abin da haka ma. Amma mu muna ƙara gaya musu, wai ga wani ya zo ya ce ka kawo taskar ɗinka ko duk da sisa ce, duk abin da za su ka suna nan za su yi tsare-tsare fiye da kashi 100 tsare-tsare nami. Duk abin da an ka baku, kun san mitin inda muka yi da ku talakawa, ku anshi haƙƙin ku ne Allah ya kwato muku haƙƙin ku, ku anshi abun ku Allah ya baku, haƙƙin ku ne Allah ya baku. Saboda haka duk wata da sisa da za su zo da ita mu mun sani. Mu abin da muka so al'ummar jihar Zamfara su sani cewa ita dai jihar Zamfara ita ce gaban mu, babu abin da ba inda hi muna jihar Zamfara. To mun san makomar jihar Zamfara, mun san halin da jihar Zamfara take ciki. Idan ma mutum zai iya zai ai ga nan mun gani akwai wanda ka zuwa suna ta kohon baki, su ta kohon baki menene menene, ko da an ka zo an kama mulkin jihar Zamfara kashin dankali, ka ƙara jin ɗure su, ka ƙara jin sun shigo jihar Zamfara sun yi wasu manganu. Muna jiran su zo, ai akwai masu takarar sanata cikin su, muna jiran su zo mu ji mi za su ce ma al'ummar jihar Zamfara ko al'ummar Central Zone.
Kana ganin ba yana nasaba da
Haba kai ko Alhaji, kashin dankalo an kama kai je sanata, kai je rep, kai kawo dan ɗanka a baya sanata, kai kawo dan ɗanka a baka rep, shi haka an kama mulkin jihar Zamfara, kashin dankali an kama fa. To menene za a ce ma talaka? Shi awo ga masoyan talaka, ga masoyan talaka wanda bai riƙa matsayin gwamnati bai zo ma al'ummar jihar Zamfara abin da ba a taɓa samun ɗan siyasar da yi shi ba. Yanzu akwai abin da dan talaka, ni na san yaron da duk familin su babu 20,000, amma yana ce yana karatu medicine ya kai. Alhaji, akwai abin da ya wannan. To ina son mutane su sani, su talakan jihar Zamfara kowa ya ji ga jiki ne, kowa ya makai ne kiyamun nahar, kowa ya zo ya ga menene addare gare shi. In kuma ka je ka ƙara afkawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai a ce wa iyazu billahi.
Wace irin fata ce za ka iya ma al'ummar jihar Zamfara?
To al'ummar jihar Zamfara, ina muku fata Ubangiji Allah ka muna zaman lafiya. Ya Allah, wayannan musibun da muke ciki, Allah ka nuna muna sun zama tarihi. Domin mi mun yi imani da Allah, bi iznillahi wa'annan abubuwan za su zama tarihi with time. Jarabawa ce kuma insha Allah za mu canye ta, kuma duk abin da ka zo ka nuna da gaske haka za ka faɗa da shi, to Allah zai riƙa ma ka samu galaba akan shi. Sannan ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara, kowa dai ya ji ga jiki ne. Ga Dr. Dauda Lawal Dare ga gehen guda, kowa ya auna ya gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Abubakar Imam, wanda aka sani da Barista, kuma shi ne ciyaman na PDP Youth Awareness na jihar Zamfara. Muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu, wanda akwai ɗimbin ayyuka a gabanka amma ka tsaya ka saurare mu, ba don kuma ba don ka faɗakar da mutane ka ilmantar da su. Muna godiya once again.
Ina godiya ni ma, na gode ma.